Akwai wani kalandire da yake yana nan yana yawo, wanda yake cike da ƙarairayi da aka shingina ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ake tura shi cikin al'umman mu, wanda ya tattari wasu fada'il, wasu salloli da ake yi kowane dare a cikin wannan wata mai albarka. Annabi ya ce dare na farko ga sallar da za a yi, a ce dare na biyu ga irin kalar sallar da za a yi, dare na uku ga irin kalar sallar da za a yi. Yau muna 15 ga wannan wata mai albarka, ga irin kalar sallar da za a yi. Mu sani addininmu na Musulunci, dole in ka ce abu daga Allah ne, dole sai ka kawo dalili. In ka ce abu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ne, dole sai ka kawo dalili da hujja. Suke cewa al'ilmu qala Allah, qala rasuluhu, qala sahaba hum ulul irfani. Shi ilimi, ka ce Allah ya ce, Alkur'ani aya kaza a cikin sura kaza, ka ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a cikin hadisi a cikin littafi kaza, ka ce an samo daga magabata tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shine ilimi. Ba mutum ya kago abu ba shaci faɗi, babu dalili, babu hujja. Kamar yadda Muhammad ibn Sirin alaihi rahmatullahi yake cewa: "Inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Yake cewa kun ga wannan ilimi da kuke gani addini ne, ka ku yi duba ina za ku amso addinin ku, a waɗanda za su karantar da ku daga malamai. Ba kowane sha ka tafi ne ba in ya faɗi magana za a yi aiki da ita. Dole sai an binciki dalili daga Alkur'ani, daga sunna. Don haka wannan ƙarya ce, ƙarairayi ne ake ta turawa cikin al'umma. Mu kuma al'umma mu, saboda son falala, a ce in kayi kaza ga falala irin abin da za ka samu. Har daga cikin falalar da suke hudi akwai abin da in ka aikata shi sai ka samu daraja annabi biyu. Wai sallah ce za ka yi cikin wannan wata, raka'a kaza, ka karanta Suratul Fatiha so kaza, adadin raka'o'i da za ka karantawa, in ka yi lada da daraja annabi biyu za ka samu. Kai ka san da shi, ka san ƙarya ce. To yan uwa, shi addini dole sai da hujja. Addini ba a yin sa da ra'ayi. Mutum ya shige cikin ɗaki ya ƙirƙiro abu kurum a ta yaɗawa cikin al'umma. Annabi yake cewa yi mini ƙarya ba ɗai yake da yi ma sauran mutane ƙarya ba. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'ad nar. Annabi ce duk wanda ya mini ƙarya da ganganci, kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, Annabi ce ka tanadi masabkinka a cikin wutar jahannama. Duk shekara sabon kalandire ake yiwa. Yau 2 ga Ramadan ga irin sallar da za ka yi, 3 ga Ramadan ga irin sallar da za ka yi, 6 ga Ramadan ga irin sallar da za ka yi. Kuma galibi ana cirato su ne a cikin wani littafi da ake kira Tanbihul Ghafilin. Ciki ake kiraro wannan littafi. Ƙararren da ke cikin su hadisai ke da kwai maudu'ai, hadisai da'ifai da ƙararrayi. Babu abin da a cikin wannan littafi illa ƙararrayi a cikin gida ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ku yi hattara, duk wani wanda zai ce ma ga wata sallah da za a yi cikin wannan wata keɓantatta, to ya baka da dalili, ka ce ina ne ya samo, wa ya ce a yi a cikin wani littafi, don mu duba mu gani. Wanda muke kira ga 'yan uwa, duk abin da kuka ji yana yaɗuwa cikin al'umma na wasu fada'il, wasu falaloli da za a gitto ma ko a turo ma na yin nafila, a rinka ƙoƙari kahin a yi a tambayi malamai ingancin waɗannan maganganu. A rinka tambaya. Duk abin da za a ce ma in ka yi shi kana samun daraja annabi guda, in dai kana da tunani da hankali, ka san wannan magana shin Annabi na hudun haka? Ce falala annabi biyu kai ɗai, kuma sallah guda da za ka yi cikin dare guda.